Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma koyar darussuka masu amfani. Shirin Labarin Zuciya gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi, sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Har yanzu muna cikin wannan littafin dai mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, cikin tunanin gaggawa ta yanke shawarar abin yi, wayarta ta soma lalubowa a ƙoƙarinta na zaƙulo lambar mutumin da take sa ran a halin yanzu shi kaɗai ne zai iya tallafa mata, wato kwamishinan jami'an tsaro da aka kawo Kano. Mutumin garin Katsina ne, yana da jajircewa akan aikinsa. Sau biyu ta je har ofis ɗinsa suka yi hira da shi, suka yi musayar lambar waya da shi. Don haka yana ɗaga wayar ta kai tsaye, ya kira sunanta a gaggauce, ta yi masa bayanin halin da take ciki na tashin hankali da tashin hankali. Kwatanta masa gidan ta yi kamar yadda ya buƙata a hanzarce, sannan ya tabbatar mata da cewa nan da ‘yan mintuna mutanensa za su zo. Idan gidan na da ƙofar baya, to ki fice ta can. Babu wata ƙofa idan ba ta shigowa ba, to ki kururuwa don ki ja hankalin maƙota, sannan ki kulle ƙofar ɗakin da kike ciki. A tsammaninta za ta ji an soma ƙoƙarin ɓalla ƙofar gidan, amma sai ta ji shiru, sai dai bata ji alamun tafiya ba kamar yadda dama bata ji alamun zuwansu ba. Sai ta sake kiran wayarsa, har yanzu wayar tashi a kashe take. Addu'a ta soma yi akan Allah ya kuɓutar da Nuraini daga hannun miyagu. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan kamar minti 5 jami'an tsaro suka bayyana a ƙofar gidan, duk da cewa ba su ga wani mai ƙwanƙwasa ƙofa ba, amma sun tabbatar mata da cewa wasu daga cikinsu a gidan za su kwana, kamar yadda aka ba su umarni. Tsawon kwanaki 2 ba ganin Nuraini ba ko ina da ina, an duba babu alamarsa. Wannan ne ya tilasta wa Falmata yi wa kwamishinan jami'an tsaro cikakken bayanin halin da mijin nata ke ciki tun a kwanakin baya. Amma ta tabbatar wa kwamishinan rayuwar mijin nata na cikin garari. Wasu da ba san ko su wane ne ba na barazana ga rayuwar mijin nata. Ya ga laifinta da tun wuri bata sanar da shi ba, sannan a lokaci guda kuma ya tabbatar mata da cewa hukuma za ta iya ƙoƙarinta wajen gano halin da ake ciki. Mahaifiyar Nuran da ƙanwarsa Surayya sun shiga damuwa maras misaltuwa, abokansa sun shiga ruɗani, matarsa na fama da kaɗaici, yayin da ‘yarsa ke dab da shiga maraici. Falmata na lura kusan duk inda ta nufa wata baƙar mota mai duhun gilas tana biye da ita. Akwai lokacin da motar ta ƙoƙarin kaɗe ta, amma Allah ya bata sa'a ta kauce cikin wani zafin nama da ta yi, ta yi ƙoƙarin ɗaukar lambar motar, sai dai motar ba ta da lamba. Ko da ta sanar da kwamishinan 'yan sanda, sai ya wakilta wasu jami'ai da suke kula da ita, tare da kwana suna gadinta. Shin ina Nuraini? Waɗanda suke neman sa sun ci nasara a kansa ko sun ci nasarar kama shi? Idan sun kama shi, wani irin abu suka yi masa? Kulle shi, ɗaure shi, ko har yanzu ba su kama shi ba? To idan ba su kama shi ba, yana ina? Ko zuwa ya ɓuya a wani wajen? To a ina ya ɓuyan? Me yasa bai dawo gida ba? Me ya hana shi bugo waya wa iyalinsa? Me yasa wayarsa take kashe a koda yaushe? Ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyi ne suka haddasa ciwon kai maras magani a kan Falmata. A kwana na uku da yamma ne aka buga wa Falmata waya da wata sabuwar lamba zambar, Ta miƙe tsaye daga inda take zaune bayan da ta ji muryar Nuraini. Daga cewa ta fahimci alamun damuwa da zunzurutun yanayi mai nuni da rashin kwanciyar hankali a muryarsa. Amma sai ta ji wani sanyi na bazata ruhinta, tunda ko ba komai ta gane cewa aƙalla yana raye, kuma ga dukkanin alamu waɗanda ke neman shi ba su ci nasarar kama shi ba. Nuraini, kana ina? Shaƙuwa, in ina, karkarwa game da zaƙuwa bayyana ƙarara a muryarta. Falmata, ina jinka, kana ina? Ina nan ɓoye. A ina to? Ba zan faɗa miki ba, saboda ke ma na gano ki. Ka gano ni kamar ya? Na gano da ke ake haɗa baki don ganin an kashe ni. Nuraini, ka ko san abin da kake faɗa? A daidai lokacin ya katse waya. Ta jima tana kallon wayar da ke riƙe a hannunta kamar tana zargin abin da ta ji. Ƙwalƙwalwarta ce kawai ke neman zautar da ita. Shin duk ƙoƙarin nan da take yi amma Nuraini a yanzu zargin ta yake? Abin dai bai bayar da ma'ana ba, bai kuma ba ta haushi ba, sai dai ya ƙara mata zafin ciwon. Tabbas wani marɗaɗɗen al'amari na faruwa a ƙwalƙwalwar Nuraini. A ranar da daddare aka bugo waya aka sanar da Falmata cewa an ga Nuraini yana ta faman sheƙa gudu a cikin mota. Bayan wasu ‘'yan mintuna aka kuma bugo waya, a inda aka faɗa mata labari mafi muni a tsawon shekaru. Rabon da ta ji labarin tashin hankali irin wannan tun rasuwar mahaifiyarta. Babi na 15. Da ƙyar ya iya buɗe ido, sai dai babu abin da yake gani, kamar yadda dodon kunnensa ya gaza zuƙo masa kowane irin sauti. Bai san wane ne shi ba, kuma bai san a inda yake ba. Bayan shuɗewar tsirarin sakanni, idanuwansa suka soma nuna masa dishi-dishi, wani abu fari-fari, amma bai bayar da ma'ana ba. A cikin kabari yake a binne tunda ya jima da mutuwa. A can ƙarƙashin kogi yake a nitse, a sama yake cikin gajimare, akan wani abu yake a kwance, ba wani abu ba ne gado ne. Amma gadon juyawa yake ta faman yi, a'a, ba gado ne yake juyawa ba, kansa ne yake juyawa. Sai bayan murginawar wasu tsirarin sakanni ya gane cewa kwance yake akan gado, yayin da fankar da ke makala sama ke juyawa hankali. A halin yanzu yana iya ganin komai tangararan, farfadowa daga dogon suma ko farkawa daga nan nauyin bacci, ba shi da amsa. Yana sa ran samun taimakon gaggawa daga kwakwalwarsa, amma ga mamakinsa sai ya ji kwalkwalwar tasa ta zama kamar sabon littafi da ba taɓa yin rubutu a cikinsa ba. Ya kasa tuna komai. Yunƙurawa yayi da zummar tashi zaune daga rigingine da ya tsinci kansa. Kasawa yayi saboda ji yayi kamar an ɗora masa buhun siminti a ƙirji. Akan dole ya ci gaba da kwanciya kafin ya kuma ƙoƙarin tashi a karo na biyu. Wannan karan ya ci nasarar tashi zaune, zuro ƙafafunsa ya ƙasa yayin da yake ƙoƙarin ƙarewa cikin ɗakin kallo. Ɗaki ne mai faɗi amma ba sosai ba. Babu wani abin a zo a gani a cikin ɗakin baya ga gadon da yake a kai, da wani dogon ƙarfe da ke kusa da gadon da robar ƙarin ruwa da ke maƙala a jiki. Wannan ne ya tabbatar masa da cewar tabbas wani ba shi da lafiya, kuma wani ba wani ba ne face shi. Shin menene ke damunsa kuma a ina yake? Sai dai tambayar da tafi wannan muhimmanci, wane ne shi? Ba ƙaramin ƙoƙari ya ba kafin ya iya miƙewa tsaye, ƙafafunsa ba su da ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗaukar nauyin gangar jikinsa, don haka ya koma ya zauna. Shin wane ne ni? A ƙoƙarin takurawa ƙwaƙwalwarsa ta samo masa amsa ne kawai, ya ji wani abu mai kama da tsinin kibiya ya soki wani ɓangare na cikin ƙoƙon kansa. Hannu biyu ya sa ya dafe kansa, to amma sai ji zugin na ƙara daɗuwa. Ya so ya ƙwalla ƙara, sai dai yana ganin hakan taimakawa zai yi wajen darewar kan nasa gida biyu. Nan take ji wani jiri ya soma ɗaukarsa. A daidai lokacin ne hotuna daban-daban suka soma bayyana a majigin ƙwalƙwalwarsa. Hotunan sun haɗa da na wuraren kan tituna, layi-layi, gidaje daban-daban, fuskokin mutane iri-iri, maza da mata, yara da manya. Sai dai hotunan ba su bayar da wata gudunmawa wajen lalubo masa tambayarsa ba, sai dai kawai wata fuska da tafi fitowa tangararau. Fuskar mace ce, doguwa ce, kyakkyawa, ma'abociyar tattausan murmushi. Ya san mai wannan fuskar a wani shuɗaɗɗen lokaci, sai dai ya manta ina ya santa. Mahaifiyarsa ce, ƙanwarsa ce, matarsa ce, ko ƴar uwarsa ce? Ba zai iya tunawa ba. Amma kowace ce dai, yana da tabbacin cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Magana take yi masa, akwai wani sanyi a cikin muryarta. Yana son sauraron maganar, yana son ya fahimci abin da take cewa, amma hakan ya gagara saboda nisa da ta soma yi masa. Sannan a hankali fuskarsa ta soma dasashewa, muryarsa ta soma raguwa tana yin ƙasa-ƙasa. Baya so ta tafi, baya son ta daina yin magana.
Ba zai iya rabuwa da ita ba, ya so ya bi ta a guje don ya hana ta ɓacewa, amma sai ya ji ƙafafunsa ba za su iya ba, zuciyarsa ta rauni, gaɓoɓinsa sun galabaita. Ya manta sunanta balle ya kira sunan nata. A ba mantawa ya ba kwata-kwata, bai ma san sunan nata ba. Cikin wani duhu ta so mu shiga, Binti yana mai fatan ya fara sanin sunan nata kafin ya san sunan da zai kira ta da shi. Raɗa ake masa ko kuwa magana ake masa, sai dai baya fahimta saboda baya ji baya gani. Jiye kamar daga can ƙarƙashin ruwa ake yin magana. Tsirarin sakanni sun samu damar shuɗewa yayin da yake cikin wannan yanayi da ya kasa gane shin a raye yake ko a mace yake. Bayan da ya dawo cikin hayyacinsa ne ya gan shi a kwance a kan gado, wani farin mutum kakkaura tsaye a gefen gadon, sanye cikin ƙananan tufafin riga da wando na jaket, idanuwansa a bayan wani farin gilashi ya ƙura masa ido, baya ko ƙiftawa. Shekarun mutumin za su iya kasancewa 42. Tsaye a kusa da shi wata doguwar mace ce. Sunana Likita Usman, yanzu kakkauran mutum. Likita Usman, yanzu na kwance. Eh, na tsayen ya gyaɗa kai. Eh, akwai wani da ba shi da lafiya ne? Eh mana, amma ya fara samun sauƙi. Wane ne? Kai ne mana. Ni ne, ƙwarai kuwa. Ba da lafiya? Eh, amma na faɗa maka ka kusa warkewa. To menene yake damuna? Tambayar da nake son na yi maka kenan. Kana gani sosai? Eh, za ka iya faɗa min launin tufafin da ke sanya a jikina? Farare ne mana. Eh, tabbas haka ne. Babu ciwon da kake ji a cikin jikinka? Eh, amma kaina na ɗan yi min ciwo. Wani ɓangare na kan naka? Tsakiya haka zuwa baya. Za ka iya tashi zaune? Eh. To bismillah, bismillah. Yunƙurawa ya tashi zaune, sai dai a lokacin ne ya ankara da mutuwar jikin da ke damunsa, kamar wanda gini ya ruguzo masa aka. Jikinka babu kuzari ko? Eh, kada ka damu, allurar da aka yi maka ne. Allura aka yi min a wani dalili? Saboda samun lafiyar ka mana. Ai ni lafiya ta kalau. Ka tabbata? Sosai kuwa. Na tambaye ka za ka iya bani amsa? Eh. Za ka iya faɗa min sunanka? Sunana. Eh mana. Shiru yayi kamar mai ƙoƙarin tuno adadin kwanakin da ya yi a duniya. A sa'i guda jerin gwanan sunaye suka soma bujiro ƙwaƙwalwarsa ɗaya bayan ɗaya kamar jan carbi. Bala, Mansur, Mujahid, Ibrahim, Adam, Nasiru, Kabiru, Nura. Daga ciki yake so ya zaɓi ɗaya sunan da zai dace da shi. Shin wanne ne? Karuwa ciwon kan nasa yake yi kamar wahayi ya ji wani suna na musamman ya faɗo masa. Ka tuno sunan naka? Eh, na tuna. Sunana Nuraini. Ka tabbata haka sunan naka yake? Eh, shakka babu. To, ka gane ko wace ce wannan? Likita Usman ya nuna wa Nuraini matar da take tsaye kusa da shi, wacce ke sanye cikin doguwar riga da wando ɗinkin Pakistan. Nuraini ya kalli matar suka haɗa ido, kasa kawar da kansa gefe yayi, ji yayi ƙirjinsa ya soma bugawa da ƙarfi. Akwai wani yanayi na musamman a tsakaninsu, yana da tabbacin ya taɓa ganinta a wani shuɗaɗɗen lokaci da ba zai iya tunawa ba. A'a, ba ganinta kawai ya taɓa yi ba, akwai wata alaƙa a tsakaninsu da ba zai iya tunawa ba. A'a, ba ita bace, bai santa ba, bai taɓa ganinta ba. Ban santa ba. Ka tabbata baka santa ba? In ji likita Usman. Eh, yanzu ni ɗin ce baka san ni ba? Karo na farko da matar ta magana cikin wata sassanyen murya. Ajiyar zuciya Nuraini yayi, sannan ya ci gaba da yi wa matar kallo na musamman. Sai dai wannan karan kallo ne mai cike da mamaki da kuma wani abu mai kama da fargaba. Hakika ya taɓa sanin wannan muryar, murya ce da ba za ta taɓa kankaruwa daga dodon kunninsa ba. Sai dai ya manta inda ya san wannan murya. Hannu biyu ya sa ya dafe kansa saboda yadda ya ji ciwon na ƙaruwa kaɗan kaɗan a kan nasa. Idanunta cike da hawaye, zuciyarta dankare da damuwa, kwalkwalwata da baibai da ruɗani Falmata ta fice daga cikin wannan ɗaki sakamakon kasa gane ta da mijinta Nuraini yayi. Yau tsawon kwanaki 28 da faruwar wannan mummunan al'amari, tun a daren Falmata ta kira shi da suna baƙin dare, wato daren da aka bugo waya aka sanar da ita cewa Nuraini ya yi haɗari. Sakamakon mahaukacin gudu da yake yi motarsa ta kwatsa-kwatsa, sai dai shi bai karye ba, bai targaɗe ko gocewar ƙashi ba, mugun buguwa da yayi ne kawai aka. Buguwar da ta taɓa masa ƙwaƙwalwa, buguwar da ta sa ya manta da rayuwarsa ta baya. Falmata kaɗai ce ta san mijinta ya gamu da wannan haɗari ne a ƙoƙarinsa na gujewa waɗanda ke barazana ga rayuwarsa. Sai kuma kwamishinan 'yan sanda da ta yi masa bayani. Jami'an tsaro na musamman ya wakilta suke gadin Nuraini a cikin wannan asibiti.
Akwai bayanin sirri da Falmata ke son ji daga wajen Nuraini, sai dai ya kasa gane ta, kuma ko ya gane ta ɗin ma ba zai bata wannan labari ba saboda ya manta. Falmata da likita Usman ne zaune akan kujeru suna fuskantar juna yayin da wani faffaɗan teburi ke tsakaninsu. Ya ce, ki daina kuka Falmata, ki kwantar da hankalinki. Haba likita, ta wace hanya hankalina zai kwanta bayan mijina ya kasa gane ko ni wace ce? Ya za a hankalina ya kwanta bayan mijina ya zama mahaukaci? A'a, ki daina faɗin haka mana, mijinki bai zama mahaukaci ba, sai dai a ce ya zama taɓaɓɓe. Taɓaɓɓe ko mahaukaci sunaye ne da ba za ta taɓa danganta su da yanayin da Nuraini yake ciki ba. Amma wasu rubuce-rubuce da aka yi a kwanakin baya, na ga ka rubuta kalmar insanity. Murmushi likitan ya ce, eh, insanity kalma ce da ba ta da cikakkiyar ma'ana a likitance, kalma ce da kowa ke yin amfani da ita, abinda malaman turanci ke cewa catch-all phrase. Amma ita kalmar insanity daidaita tunani har yayi daidai da abin da hankali zai iya ɗauka. Idan mutum ya kasa yarda da daidaita tunani, zai iya zama mai ƙarancin hankali. Idan kuma hankalin mutum ya zarce ƙa'ida, har aka wayi gari mutum yake ganin tunaninsa ya fi ƙarfin na kowa, wato irinsa ake wa laƙabi da super beings, wato ire-iren mutanen da zaka ga kwata-kwata ba sa bin doka, wato ma'ana salwantar tunani wanda aka fi sani da losing memory. A zahiri na san cewa buguwar da Nuraini yayi aka shine ya janyo masa wannan matsalar. To shin a likitance mene yake haddasa irin wannan? To ba zan iya miki bayani da Hausa ba, to kai min bayanin da Turanci mana, amma irin Turancin da zan gane. A nan dai likitan ya mata takaitaccen bayani a dangane da abin da yake damun mijinta Nuraini, amma a harshen Turanci, wanda bayan ya gama Falmata wannan bayani, shiru Falmata ta yi tana mai nadamar yin wannan tambayar, domin babu abin da ta gane a bayanin da likitan ya mata. Kina da wata tambayar? Ya tambaye ta yana murmushi. Akwai yiwuwar Nuraini ya warke? Kwarai kuwa. Kuma idan ya warke zai iya tunawa da dukkanin abubuwan da ya manta? Shakka babu. To ta wace hanya zai warke? Yau da gobe ya gane ko wani yaro ne shine lokacin yana yaro. Wacce yarinya ce ya ɗauko? Bai santa ba. A'a, ya santa, ya tuno ta. Ƙanwarta ce Surayya. Dariya take? A'a, kuka take, yayin da yake rarrashinta ta hanyar yi mata waƙa. Wacce waƙa? Ba zan iya tunawa ba. Akwai duhu kafin haske ya ratsa. Su biyu ne suna yara, mace da namiji. Shin ni ne namijin? Hannunta ya riƙe. Hannun wa? ‘Yar uwarsa ce. Sai dai ya sha wahala kafin ya tuna sunanta, Maimunatu. Tafiya suke yi a gefen titi, shin ina za su je? Ya manta. Wai yaro ne, shine yaron. Zaune yake akan tabarma tare da wata mata suna cin abinci. Sai dai ya dage ya iya tuna kowace ce, bai manta da ita ba. Mahaifiyarsa ce. A cikin wani gida, a ba a gida bane, filin wasan ƙwallon ƙafa ne, yara ne ke yin wasa, har da shi a wasan. Shine mai tsaron gida. Yaran abokansa ne Ilyas, Kabir, Mas'ud, Zainu. Ya manta sunayen sauran yaran, a ba manta wai ba, bai san su bane. Da rana ne ko da daddare? Ya manta. Abin da bai manta ba, mahaifiyarsa ce ke yi masa tatsuniya shi da ƙanwarsa Surayya. Zaune yake a aji, ba shi kaɗai bane, har da Mas'ud. Makarantar Islamiyya ce ko ta boko? Ba zai iya tunawa ba. A lokuta da dama Nuraini baya iya gane takamaiman ire-iren tunane-tunanen da ke baƙuntar ƙwaƙwalwarsa. Yakan gan shi a wasu wurare daban-daban da baya iya fahimtar kowa ina yake. Yakan ga fuskokin da baya iya gane ko na su wane ne, amma yana iya tunawa da abokan nasa na yarinta. Yana gane mahaifiyarsa, yana gane ƙanwarsa Surayya, kuma yana iya tunawa da ‘'yar uwarsa Maimunatu. Amma ya manta da Falmata, duk da bayanai da aka ta yi masa na cewa matarsa ce. Abin da ya fi bashi mamaki bai wuce wata yarinya da aka nuna masa aka ce ‘'yarsa bace, sunan wannan yarinya ne Fariya. Bayan wata ɗaya aka sallame su daga asibiti, wani gida na musamman suka koma. Mahaifin Maimunatu ne ya ba su gidan su zauna a ciki saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, saboda cikakken bayanin da Falmata ta yi masa, yana kyautata zaton da take yi na cewar gungun wasu ‘'yan ta'adda na barazana ga rayuwarsu gabaki ɗaya. Gidan yalwatacce ne da ke kusa da gidan mahaifin Maimunatu, saboda cewarsa gara su zauna a kusa da shi. Sai kuma dalili na biyu, Nuraini yana buƙatar kulawa ta musamman, don hakan ne zai sa idan aka yi dace ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai kamar yadda likita ya bayani.
Baya ga jami'an tsaro da ke gadin gidan, har wasu mutane na musamman mahaifin Maimunatu ya samu dan suke kulawa da kaiwa da komowar 'yan dubiya da suke zuwa. Falmata kuwa baya ga hutu har wani tallafi na musamman ta samu daga hukumar gudanarwa na gidan rediyon da take aiki don ta samu damar kulawa da mijinta. Labari ya jima da bazuwa na cewar mijin Falmata ya haɗu da matsalar ƙwaƙwalwa. Kusan koyaushe Falmata na zaune a gefen mijin nata tana yi masa hidima, baya ga yawaita yin addu'a har nafiloli da sadaka Falmata ta dinga yi don ganin cewar mijin nata ya samu sauƙi. Likita Usman ne ya shiga ɗakin ya samu Nuraini a zaune a gefen gado. Sallama ya masa ya amsa. Akan wata kujera likitan ya zauna yana mai fuskantar Nuraini. Likita, sane da zuwa. Yauwa, ashe ka gane ni. Na gane ka mana. Ya batun ciwon kan? Eh, tun jiya dai da daddare. Ka yi bacci sosai? Yaushe? Da daddaren. Na yi mana. Ai wannan maganin akwai kashe jiki. Wannan maganin? Waɗannan ƙananan ƙwayoyin. Wane ne ke baka maganin? Wannan matar. Za ka iya tuna sunanta? Ta faɗa min amma na manta. Kana son matar? A'a, saboda me? Saboda takura min take yi. Wasu irin takurawa? Tana yawan kallona, kuma tana damuwa akan lalle sai na sha magani, ko ban ɗaki zan je sai ta bi ni. To ai matarka ce ko? Eh, haka ta ce. Kai baka yarda ba? Eh, me yasa baka yarda ba? Ni ma ban sani ba. Bayan shuɗewar sakanni alamun tausayi ne ya bayyana a fuskar Nuraini kafin ya ce, jiya bayan ka fita na ga tana kuka. Kuka? Eh, me ya same ta? To ni ma ban sani ba. To baka so kaga tana kuka? Eh, aka ce jiya baka yi bacci sosai ba. Likita Usman ya sauya akalar hirar. Eh, na yi. Ka yi mafarki? Eh, mafarki, eh. Mafarkin ne kai? Na manta. Washe gari, ka tuna mafarkin? A, amma na ƙara yin wani. Za ka iya tunawa? Eh, to ba ni labari. Bina aka dinga yi a mafarkin. Wane ne ke bin ka? Wasu ne, ka san su? A'a, ban san su ba. Maza ne ko mata? Ban gane ba tunda a cikin duhu suke. To menene dalilin da yasa suke biye da kai? Ban sani ba, amma ne ba komai. Shirin ya dan biyo baya, tunanin ne kake yi to? Tunanin su suwa? Waɗanda ke biye da ni. Akwai waɗanda ka sani a cikin su? A, na dai suna mata ne. Mata? Mata ne suke bin naka? Eh, a mace ɗaya ce. Ka san ta? A'a, doguwa ce ko gajeriya? Ban kula ba. A daidai lokacin kansa ya fara ciwo. Bayan kwana biyu, jiya ma na kuma yin mafarkin, za ka iya tuna kowane iri ne? Gani na yi har yanzu tana bina. Wace ce take biye da kai? Wannan matar ce cikin duhun. Har yanzu baka gane kamanninta ba? Ban gane ba. To a wani waje kake ganinta? Cikin gida, cikin daji? Ba zan iya tunawa ba. Nuraini, na'am. Nuraini, na'am mama kin zo? Na zo, ina Surayya? Ba ɗazu ta zo ba har ta ce min kun jima kuna hira, ko ka manta? Eh, na tuna. Tabbas ta zo har ta kawo min littafi. Kana karanta Alƙur'ani sosai? Kullum sai na karanta. Ka tabbata? Eh. Babi na 16. Mota ta musamman da direba mahaifin Maimunatu ya ware dan ake dan zagayawa da Nuraini daga ɗan lokaci zuwa lokaci, kamar yadda likitan ƙwaƙwalwa ya bayar da shawara. A bayan mota yake zaune yayin da Falmata ke zaune kusa da shi tana jansa da hira. A wasu lokutan takan yi shiru idan ta fuskanci baya son yin magana. A wani yammaci ne direban ya tuka su zuwa wani katafaren kanti kamar yadda Falmata ta umarta. Zo ka raka ni miyo sayayya, Falmata ce ta ce da Nuraini. Bayan da direba ya ajiye motar a wajen da aka tanada don ajiye motoci, bai yi gardama ba tare suka nufi cikin kantin yayin da take gefensa. Wannan wani kanti wanda suka saba zuwa. Ya nanata sunan. Ka tuna nan nake zuwa mu sayi kayan shayi? Bai ba ta amsa ba. Sakamakon jerin maganganu da ya ji na ta bujurowa kwakwalwarsa. Ki shirya mu je sabon sahad ɗin da aka buɗe. Me za ka siya min idan mun je? Duk abin da kike so. Ko da ku alawar ƙauna ce, har ma da biskit ɗin bege. Nuraini, kiran sunansa da ta yi ne ya dakatar da bujurowar muryoyin da ke ƙoƙarin tuno masa da abin da ya kasa tunowa. Tunanin me kake yi? Ba komai, ta san da komai.
Mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Gazali Yakubu, Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.